Wasan yaro. Ni dai ba ni buga ma fata.
Ina zuwa wannan damban an ce ba ka tsayawa, to amma fa ko akan cikin yan kallo aka buge ka kisa ne.
Ni dai ba ni buga ma fata.
Ko a cikin yan kallo aka buge ka kisa, tunda ka matsa sai ka yi damban.
Haka fa, iya. Yawa.
Da haka ko cikin yan kallo aka buge kisa ne, kisa ne. Ba magana ceto don kutumar uban ko garkuwa zai kife duk uban da ceto ba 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 bulalan nan sai na saka mai ita wallahi.
To mutum ma ya zo ya ceto, ai ya san zuwa ke gidan. Mu ba abin da ya dame mu, ka zo kai ceto ka nuna mana rashin kunya irin taka. In mutum mara kunya ne shi ya nuna mana rashin kunya ya zo ya ceto. Yawwa. Yawwa.
To, to, to.
Zo ba ka ne in huta. Haka fa. Ai kyauta gobe a ga koma kyauta, dawo a isa ka ɗau ɗan mamma. Doi doki dogon ni ka kwana, dawo a isa ka ɗau ɗan mamma. Na bale ba horin runa. Ino da kai godo kai sheka. Ino da kai kai sheka.
Eh, ana ta baka target dan bici. Ka gani ashe ka san da ita ka mance da ita ne? Eh, ya ce ya mance da ita yanzu ka dan mace da shi. Ai kafa nan ta dan taimake ka.
To ga neman dan bici da shi sojan kyallo.
Eh, yawwa, to in dai ana haka kan yanzu ana cewa ha da ka ji ha an yi kisa. Eh, ya ce ya mance da ita. Eh, ana kana gehe ana ma dambe amma ina. To shagon Ali Zuma da ya sha ruwan naira 60 bai yi dambe naira 10 ba. Yawwa, shi ma sai ya rama tun da kafa haka take. Yawwa soja. Kai ma kaka yi da kafa kamar ta abun ga amma ya ce duk kafa kafa ce ai. Eh, yawwa ana yin haka. Yawwa yanzu dai sun zo Najeriya dambe yau ya koma babban birnin China can guyan gui. Eh, ayya dambe.
To ga dai shago aleka ne yana girgiza. Kai gabara, dalla gabara. To ga dai na aleka nan. Ga dai na aleka nan wato yana girgiza kamar yadda kuke kallo. To dan gyara da Allah. Kai. Dan gyara kaɗan. To ga na aleka nan dai to. To shago aleka da ke nan yana muku entertainment da shi da Mamuda a wannan lokaci.
Ajiyar sarkin Kano, ajiyar sarkin Kano, Milbahu Kano ya. Ga sabo gare ka Milbahu, In ka je Kanon Dabo, ka faɗa mana Gwammaja soja ina gaishe shi, soja na Gwammaja ya kyauta. Bana da Kanon Dabo birni ya mutu ban manta shi. Manya masu tausayin da Manya masu tausayin da kamoci na gaida maza. Mu gaida sarkin Leman, sarkin Kanon da Abu birni. Da kai da Alhaji Ƙungiya dambe Kanon da Abu ajiyar ba da kai aka ganganci ba za ki.
To, a dai dambe tsakanin Shagon Alƙanin Bello da shi da ɓangaren Gurma, kamar yadda kuke kallo.
A daina kokowa gidan dambe. Kokowa a cikin dambe haramun ne. Wagga ₦500, sarkin mawaka, ni ₦50 aka ban ciki ta ganta na cire kai ga taka. Amma kiɗan Shagon Lawalin Gusau ake so kai ko da na minti 2 ne. Eh, ka san kana da bayani ne ka ci ta ba ka ji ba.
Wata kokowa cikin dambe haramun ne, haka roƙo a yi da munafici haram ne. To Allah ta mu dace. A madambatan gidan dambe, kuna dai ganin dambe na ci gaba, masu saidawa sun saida, waɗanda gari ya saidawa ciniki ya kaso mai dambun nama, ƙarshen nama kenan, dambu bai lalacewa. Shekaru wa shekaru, shekaru aru aru da an haɗa kanan Bello. Wanga ɗan siriri shagon waye, wanga ɗan siriri shagon waye na Amadi, na Amadi shagon waye. Bayan sanarwa ta zo, idan ka duba kwana za ka ga kwana biyu bakin ne guda. To, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo wannan dambe. To, ga dai damben nan an dawo tsakanin Shagon Alƙanin Bello kamar yadda kuke kallo a wannan gida na daidai. A wato dai Shagon Alƙanin Bello kuna ganin yaro ne mai naci dan banza. Shi da ɗan gajere Dage kenan, sarkin faɗa gashi nan. A dai damben nan wallahi Dage sarkin faɗa a wannan lokacin. Ga dai damben nan wallahi da kowa suke yi kamar yadda kuke kallo Shagon Alƙanin Bello a wannan lokaci. Shagon Alƙanin Bello fa zai bige shi ko kuma ya bige Shagon Alƙanin Bello. La ilaha illallah. Shagon Alƙanin Bello ya juya. Billahi lazi Shagon Alƙanin Bello. To wannan dambe dai ga nan dambarwa ke. Komai zai iya faruwa a wannan dambe, kowa zai iya faruwa. Shagon Alƙanin Bello ya bige shi. Ya yi nasara ya bige shi kamar yadda kuke kallon. Ga dai damben nan sun kuma dawowa. Kamar yadda kuke kallo dai wannan dambe fa sai ya yi kisa, na ga alama a wannan dambe. Ayya shi kenan. Amma ba ya bige shi ma, amma bai ƙyale shi ba, ya kuma tasowa ya biyo shi. Ga dai damben nan. To wannan dambe dai da abin mamaki yake na gaya muku.
Wallahi na gaya muku yaron baya gajiya. Nan yaran nan sun dawo kamar yadda nake nuna muku. Wannan yara fa billahi lazima dambata ne a wato shagon Sama'ila, wannan yaran mai dan jan gashi da shi da ɓangaren Gurmada. Na gaya muku to ɓangaren Gurmadan ya ƙone, billahi lazima na ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura a wannan lokaci. Ya kuma kamo shi, kun gani na gaya muku baya gajiya. A watan Mamman Alƙanin Bello duk sun fito kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Duk gasar suna kewaye fili a wannan lokaci. Alƙanin Bello ya fito, autan Mamman a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo ga sanan sun shigo cikin fili suna kewayawa, ga kuma shagon Alƙanin Bello shi ma a wannan lokaci. To ga dai autan Mamman nan, yaro mai zamani, yaro mai tashi, ga Alƙanin Bello nan a wannan lokaci. A gidiga ba neman ki sai rana ta ɓaci. Kinan ya tafi gurin wato wannan kamar da kuke kallo a wannan lallan. A to kamar da yadda kuke kallo yau ga shagon Alƙanin Bello nan ma shi yake ba wa Alƙanin Bello Texas na dambe, yana cewa ga inda ya kamata ya yi a wannan lokaci. Ta da shagon Alƙanin Bello shi ma da alama ya zama shege, dan yanzu shi yake ba wa Alƙanin Bello ma ga yadda ya kamata ya yi a dambe idan ya zo. Ga shi nan yana fesa masa ruwa kamar yadda kuke kallo. Alƙanin Bello ga shi nan zai shiga dambe da shi da Dogon Aleka a wannan lokaci. Kun gani ko shi yake nuna masa ga yadda zai yi ya kare shi a hannu idan ya riga ya taho. To za dai gani wannan yaro gashi nan dai, dan yanzu yaron yana dambe gaskiya, dan naci ma da shan duka ya fi Alƙanin Bello ɗauka a dambe, amma yanzu gashi nan shi yake ba Alƙanin Bello wannan jawabi kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Gashi nan yake nuna masa kai ne da shigo ga abin da ya kamata.